Ai ni da gangan na makance don in ci da kuda. Ni ba makaho ba ne. To ni na taso lokacin da zaka ga nan gida ne na matan aure, nan gida ne na karuwai. Kuma ana zaune. To, Alhaji Nuhu.
Na'am baba.
Tunda dai Allah ya sanya ka matsanta. A dawo da Alawiya ɗin ba za ta gagara ba. Sai dai 'yan matsalar guda ɗaya ce bata kai biyu ba. Ba na so ka je garin nan da wannan motar. Eh, amma da dai za a ɗan samu kuɗin mota. To da ni na sai da za a yi aje na san wanda zan tura. Nan da na sai gaja dawo da Alawiya insha Allah. Matsalar kawai da rashin 'yan kuɗin.
Baba, wa zai je to da Alawiya?
Yau mai ɗaki ba shi ya san inda yake masa yayo ba Alhaji, sai ka tambayan wanda zai je. Kai dai ba ka ga Alawiya a garin nan ba.
Haka ne.
Haba. Matsalar kawai kuɗin ce. Ikon Allah, Alhaji Nuhu mai aiki da cikawa. In Allah da kwantar da hankalinka Alhaji Nuhu. Insha Allah, in Allah su yarda. A asalin sunana Mai Nasara Abdulsalam, kuma an haife ni a wani ƙauye da ake kira Rinjin Kalgo, can cikin ƙaramar hukumar Kankiya da ke cikin jihar Katsina, a shekarar 1963 cif cif. To a nan Tudun Wadar Zaria, a nan ne wayo na ɗan tashi, na ɗan fara sanin yanayin ya rayuwa take. A nan na sauke Alƙur'ani har na karanci littattafai da haka gwargwadon hali. To abin da ya jawo hankali ni dai tun da na taso lokacin da nake almajirci a Zaria, ni mutum ne ma'abucin kallon RTK, ma'ana Radio Television Kaduna. To akwai irin dramomin da ake irin su marigayi Kasimu Yero da irin su marigayi Ɗanjuma Katsina, a irin wato Kasagi kenan. To wayannan wasan nasu gaskiyar magana ni dai suna ban sha'awa sosai. Sannan kuma da kalle-kalle irin fina-finan da muke na wancan karantu ne suna burge ni. Kuma lokacin da Allah ya kawo ni Kano, na zo na zauna haka 'yan shekaru kaɗan, sai muka haɗu da waɗansu 'yan wasan kwaikwayo da ke unguwa uku, irin su marigayi Umar Sabo da aka fi sani da Katakore da sauransu. A nan muka haɗu muka ci gaba da yin wata ƙungiya mai suna Nuru Zaman. To a nan muka ci gaba da harkokin drama mu ta daɓe. Dai lokacin da aka fara irin bidiyo coverage ɗin, ma'ana irin fina-finan bidiyo, magana ta gaskiya ni ko me za ka ban ba zan yadda ka sa kyamara ka ɗauke ni hoto ba. Abin da na fi gogewa a kai, in rubuta labari in bayar a yi. Yana ci gaba har lokacin da akwai CTV suka zo ƙungiyarmu suka ce suna so su mai masu wasu 'yan wasannin kwaikwayo, to muka yi. Mafi yawansu ba wanda aka yi yaran su a wancan lokacin duk ni na rubuta su. To daga baya har aka fara irin bidiyo wanda ake sayarwa, muka yi wani fim a nan dai Nuru Zaman ɗin, muka yi wani fim mai suna Bariki Ba Gayya Ba Ce. A still daga nan daga baya ma muka sake wani fim ɗin mai suna Sirki. To duk dai a nan Nuru Zaman ɗin. Kuma duk yawancin dai wayannan fina-finan ni ne nake rubuta su a wancan lokacin. Kai da muke wannan firar da kai yanzu, babu mamaki za ka ba duk wanda ya tambaye ka ansa. Ai ni da gangan na makance don in ci da kuda. Ni ba makaho ba ne, da alaƙa da makanta. Waɗanda ma Allah ya sa suka samu wannan lalura, ina musu fata Allah ya ba su lafiya. Amma ni ba shi ba ne kuma ba na fata har abadin abada. Illa dai iyaka labari ne ya biyo na in wannan role na wannan makahon. Ina taka ta kamar da kowane actor yake taka role ɗin da aka bashi. Haka nake takawa. Babu wata matsala. Nakan taka in yi. A ita rayuwa ta makaho ko kuma ta larura irin wannan, duk wanda Allah ya ba. A mafi yawa ni ɓangaren da nake nunawa, to babu mamaki ɓangare ne na makaho mara kirki, mai son abun duniya, wanda yake shi buƙatar kansa ta fi buƙatar kowa. Shi in dai burinsa zai cika, zai samu tasa biyan buƙatar, to bai damu da rayuwar kowa ba. Yau shi tasa ita kaɗai ya sani. To magana ta gaskiya ba kowane makaho yake haka ba. Daga cikin masu idanu da kuma wani irin mai rayuwa za ka samu iri-irin waɗannan mutanen. Akwai negative, akwai positive. To saboda haka dan an nuna haka, to ba mamaki daga cikin makafin ma sai ka tara guda 1000 baka samu mai halina ba. Amma babu mamaki ya kasance ɗin za a iya samu.
Ban fito fina-finai da yawa ba, saboda kusan ita harkar fim ta danganta daga in aka zo maka da role ko wani iri ne, dole ka tsaya ka yi nazari tukuna. Me za ka taka, wani tsokaci za ka yi wa mutane a ciki. Shi kuma kansa labarin me yake so ya nuna wa mutane. Ba kowane a ce ba zo kai kawai garan ɗaukai ka je ka faɗa ka je ka yi ba. Babu mamaki ka je ka yi wani abun a wannan fim ɗin ya kasance maka ya zame maka wani jalli joga. Saboda mafi yawa masu kallon mu waɗansu sun fahimci menene fim yake nufi ko kuma menene idan suka ga kayi abu kamar a harkar drama ɗin da muke yi, to za su ɗauka kamar ko halinka ne ko kuma haka nan kake. To kusan ana da yawa akan samu saɓanin hakan. Za ka ga mutum abin da za ka nuna a fim ɗin da ka fito, to saɓanin kuma abin da kake aiwatarwa ɗinka a fili. Domin ne mutane sun man fassara mutum ne ni mai masifar maƙo da son kuɗi. To ala ayyi halin kusan nakan yi tambaya, nakan ce kowa ai yana son kuɗi ko mutum yana son kansa. Har nakan wani karo in ce duk mutumin da ya ce baya son kuɗi ni in ya gani ya bani ni ina so. To amma irin wannan ƙanƙaman da saura, to babu mamaki ba haka nake a fili ba, haka nan mai nasara yake ba. Gaskiya ba zan iya sani ba. Domin in an gayyace ni na je na yi, ba zuwa zan in rubuta in ce yau na yi kaza ba. Ko amma gaskiya ba su da yawa. Saboda na farko dai ba a cika yawan gayyatar tawa ba. Kuma in an gayyace ni ma sai na tsaya na yi nazari na gani mai labarin kai. To mafiya ba mamaki ko irin wannan ne producers ɗin suke gani in an tunkare ni ba zan yadda in je in yi ba ko dai Allahu a'lamu, ni dai ban sani ba. Na haɗu da ƙalubale waɗansu na zagi, waɗansu na cewa kai ɗan iska ne, tantiri, kai waye, duk dai gashi nan ba abin da ba za a gaya maka. Sannan kuma waɗansu kuma za ka ga matsayinka inda bai kai ba, ka ga wanda in ba ta harkar wannan ba ba ka isa ka raɓa kusa da inda yake ba, amma sai ka ga shi kuma ya jawo ka. Ya nuna shi kuma yana so ku yi mu'amala ta arziki da shi. Ka ga yana haba-haba da kai, yana so kai kama nuna ka san shi. To wannan shi ma kamar wani ƙalubale ne. To ni na taso lokacin da za ka ga nan gida ne na matan aure, nan gida ne na karuwai, kuma ana zaune. To a wancan lokacin sai ka tsaya ka yi karatu ka gani da wancan ƙarnin da yanzu wannan ƙarnin ya zo, wani lokaci ne tarbiyya ta fi lalacewa. In ka tsaya ka auna. To saboda haka ni abin da nake hangi, ko wani lokaci da yanda yake zuwa, ko da harkar fim ko babu harkar fim, dole ne za ka samu tarbiyyar waɗansu sun ta gurɓace ta ɓaci. Sannan ba zan ce dukkanin 'yan fim a'a babu mutane masu yin laifuffuka ba, idan ne haka ban yi adalci ba. A yanzu misali kamar fim da ake kira na Malam Kabiru Makaho ɗin, ko ba gaskiya ba. A mafi yawa za ka ga waɗansu mafi yawa yabon da ake masa ya fi zagin da ake masa ko kuma zargin da ake masa. Babban burina shine in ga ita wannan masana'anta tamu ta yin fina-finai, wato in ga ta bunƙasa, ta dace da zamani kamar yadda ƙasashen duniya kamar irin su Hollywood suke gudanar da nasu fina-finai, ake ta suna yi wanda yake shine kamar grade one, wato wanda yafi kowanne inganci, ko kuma 'yan Bollywood na India da sauran dai ƙasashe da suke fina-finansu. To ni ma ina burin in ga ita wannan masana'anta tamu ta zamanto ɗaya daga cikin wanda suke yin ingantattun fina-finai waɗanda suka dace da al'adarmu da addininmu. Idan na ce ga lokacin da zan bari, to magana ta gaskiya na yi ƙarya. Babu mamaki yau in ji abin ya fita daga raina in ce daga yau na daina. Babu mamaki kuma ina cikin yi rai yayi halinsa. Shi ɗan adam kusan kullum baya wa kansa hukunci akan zan yi abu ko kuma mene ya zuciyarka ba za ka, ɗan adam yana iya juya tunaninsa yau.